Idan ka je neman sa baka same shi ba. To idan ka je gidan, ka san da can da yake ba waya, sai dai ka je gida. Idan ka je gidan ka ce ina yi, sai matar ta ce da wuƙa a gurinka. Idan ka ce eh da wuƙa a gurina, to kawo ta. In matar ta ɗauka ka ta ce Audu, idan ina yamma za ga wuƙar nan ta lawai ta zama kamar lauje.
In yana yamma.
Idan ina yamma, idan ba ta lankwahe ba to baya nan ɓangaren, sai ta koma gabas.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, mun yi tattaki kafa da kafa mun je har garin Tamburawa a jihar Kano, mun ɗauko muku wato shahararren makaɗin mazan nan wanda aka fi sani da Malam Jibrin, Malam Jibrin Tamburawa. Amma dai za ku ji komai daga bakinsa. Malam Jibrin, muna maka barka da zuwa shirin Arewa Talent Show.
Yawwa.
Da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin Malam Jibrin.
Eh, to ni dai wannan sana'a da nake, dan ba wasa ba, wasa sai yara da 'yan gwangwanaye.
Na'am.
Wannan sana'a da nake da can na yi pupil teacher, na daina. Na zo na ayu banda, na daina. Na zo na aiki gidan BIO, shi ma na daina. Yauwa. To kuma ina kiɗan farar ganga, kwairama kenan. Ita ma ina yi, na ajiye ta saboda yanzu zamani ya canza.
Na'am.
Komai ya ci gaba. Bayan haka ina garaya, ita ma na jibge, saboda yanzu ba yayinta ake ba. Sai kiɗan maza.
Na'am.
To kiɗan mazan ne fa yanzu da hinan shahara.
Masha Allah.
Duk wani mai kiɗa a nan, daga nan har cikin Zazzau, tun da Ya'u ya tafi, to ba ni da sa'a sai dai Idi na Kaduna. Shi ne kawai
To, Jibrin mai kiɗan maza, ka yi shuhura kuma ka yi tashi.
sa'a na. Gaskiya ne.
Kuma an gajiya an ga yau.
Sosai.
Wannan kafar taka na san ta taka gurare da dama.
A sosai kuwa.
Kuma ka shiga gurare da dama na al'ajabi, na mamaki. Menene abin da Jibrin zai ba mu labari kamar wani abin al'ajabi da ya taɓa faruwa da kai a cikin wannan sana'ar ta kiɗan maza?
Ai abin da yawa. Sai dai a ɗan taƙaita kawai.
Na'am.
Kaga muna wannan sana'a, akwai wani lokaci da waɗansu 'yan sanda suka ɗauke mu kiɗan biki.
Na'am. 'Yan sanda?
Eh, suka ɗauke kiɗan biki. Da na je kiɗan bikin na tarar da makaɗa masu kiɗan bihi irin wannan an haɗa guda huɗu.
Tofa.
Kana ji? To ni kuma na je da kwairama. Can gaba akwai wata mata ana ce mata ta ba je ka kwari. Ita kuma mai garaya.
Eh.
Tana can tana yi. Gidan mahauta ana irin kalangun nan, mata suna rawa ana waidilin.
Eh.
To daman tun daga bakin hanya, tun da na ji gari ya rugundume, na ce sauke ni a nan. Ma shigo a ƙar, ma to a ƙar.
Na'am.
Direba ya sauke mu. Sai na ce da Hamisu ku rataye kazagai. Suka rataya, ina kiɗa. Sai muka bi ta jikin wayannan makaɗan masu bihi. Ai muna bi gaba ɗaya ta jikinsu, matan aure sai suka biyo mu.
Tofa.
'Yan mata suka taho.
Tofa.
Samari matasa masu sanda, masu kariya suka biyo mu.
Na'am.
Sai ya zamana gurin nan ba waɗansu daga su he masu ƙaho sai masu kazagi.
Tofa.
Sai dai 'yan tsofaffi da ba za su iya abin nan ba, ba za su biyo mu ba. Ai kafin ma na ƙarasa, an turo budurwa ta kawo min goro. Wallahi goro ina hannuna haka hayaƙi yake kamar ya kama wuta.
Da ka karɓa?
Eh, kuma gashi ba zafi. So ake kawai in ci a gama da ni.
Kawai da na haka na ga ina ta yaƙin nan, sai na saka shi aljihu. Sai na ɗauko wani na kama ci. Sun ɗauka nasu na ci.
Nasu ka ci.
Eh. To wannan goro sai da na kawo shi har Tambara na kawo wa baba na Ladi babanmu. Ina hayaƙi. Ice kai wannan a ina ka samu wannan? Na ce wallahi a gurin kiɗa ne. Ice in ce ko, na ce haba baba. Ina gani in taka kahi da ƙafata. Ya ce ta Allah ya kiyaye. Ya'i da goron nan, ya'i da goron nan, Allahu alamu. Ta.
Wannan goron da ka ci kenan, Allah ne ya san me zai faru.
Da na ci, to daman da sun, da tun na suke fam. Akwai kuma wani lokaci a filin sukuwa.
Na'am, a nan Kano kenan.
Nan Kano.
Na'am.
Lokacin da Malam Aminu ya zo daga London.
Malam Aminu wanne?
Malam Aminu dai Gwammaja. Aminu, lokacin PRP ba.
Ok, Malam Aminu, Malam Marigayi.
Eh,
eh, na gane.
To zuwansa daga London. Sai da Malam Ɗanladi da Alhaji Alhassan na Tambura. Saboda da can muna haɗe. Dawakin Kudu ce, Kumbotso ce, Panshekara ce, daga nan dai har abin nan duk a haɗe muke. Banda yanzu da aka tsatsaga. To sai aka ce ana so kowane local government ana so i cinye wannan, a cinye taro.
Na'am.
Sai suka ɗauko ni. Shikenan. To lokacin kiɗan farar ganga ne. Sai na je da 'yan mata. Su su takwas. Kawai muna zuwa gurin nan muka ga guri ya rugunsume ana ta yi, ana ta yi. Sai na ce to, ku fito. Muka fito daga cikin mota. Ai muna fito wannan. Sai na ce to, kowa ya je koken kintsa. Zan sa sana'a. Wallahi mu muka ɗa mu 50.
Kai!
Alkur'an wani 50.
A wani lokacin?
Eh, lokacin ana yawo da jirgin sama ɗin nan a daba da kan mutane. Da daɗewa fa.
Tab.
Tun da tun lokacin fan 5.
A to kana maganar malam, ai ni ban ma zo duniya ba lokacin ai.
To shi kenan. Sai na ce to ku kintsa, suka kintsa, sai na sa kiɗa. Ina sa kiɗan nan muka koma waje ɗaya. Ai gurin nan duk wayannan makaɗa, duk jama'a sai suka dawo kanmu. Makaɗan nan daga su sai yaransu. To nan wani makaɗi, makaɗin Alhaji Musa Musawa. Ai ka san Alhaji Musa Hi.
Na Katsina ko? Eh.
To, wayannan makaɗa sai suka nuna mana tsofaffin makaɗa ne. Akwai wani mutum ana ce mun Manu na Kande.
Malam na Kande.
Manu.
Manu na Kande.
Eh, a Tambura ake. Sai ya ce, "Kai, Jibrin, Allah ya maka albarka, haka muke so. Ko yanzu Dawakin Kudu ta cinye. Amma yanzu ga fan 5." Lokacin kuɗin nan, kuɗi suna zaƙi. Ga fan 5, kai wa su Ali ɗan su kawo su Sarkin Gayya Ado, kai musu kiɗa na fan 5.
Tofa.
Sai na ce to, ni dai na karɓi kuɗin nan da hannuna. Sai na ji a sama nake, a ƙasa nake, Allahu alamu. Sun mini tsiyar. Sai na tsuguna. Na tsuguna kawai ne haka. Waɗansu na ce addu'a yake, ni kuma ina tafiya ta taho. Ana addu'a yake ina. Shikenan. Sai na ƙwara sai sun koyo ice ya aka yi. Sai na ce ba komai. Jama'a duk da suke gurin nan ba na ganin ko mutum ɗaya.
An shafe ka.
Wallahi. Shikenan. Sai na ƙwara ce, ƙalau kuwa? Sai na ce ba komai. Za ka iya? Na ce za a yi. Sai mutane suka kama, a'a. Sai ma na kan da ya zagayo. Sai ya ce, ya aka yi? Sai na ƙwara ya ce, a ina zuwa tukuna. Ya ce to, shi ya ɗauka wani ɗan ƙoƙarin nake. Ni kuma an ce ni da yaƙi. Shi kenan. Sai na ce, na ƙwara ya ce na ce sunkuyo, ɗauko man ɗan ƙuri ka jiƙa min. Sai ya ce to, ne ya fuskanci lalle taɓa ni akai. Ya ɗauko wannan ɗan ƙuri ya bani. Na ce a samo ruwa, aka ɗebo ruwa a wani gwangwanin lima. Na saka shi. Na girgiza haka, yi ɗan abin da sai na sha. To ai ina sha sai na ga kamar gari ya waye waya, sai na rinƙa ganin mutane.
Allahu akbar.
Dandanan ina ka san an kwara min ruwa bokiti guda.
Gumi.
Yi gaba ɗaya.
To waɗansu suke dama ina da iska. Dama iska ce.
Su ba san a yanayin da kake ciki ba.
Malamin kan da ya zagayo ya ce ya aka yi. Ya ce a ai ya abu ne. Ya ce duk makaɗin da yake nan gurin dan abu da kaza na ubansa wallahi Jibrin ina mutuwa kowa ya gama yawo.
To shi Malam na Kandan mafarauci ne ko makaɗi ne ko kuma
Ba makaɗi ba ne, su ne manyan taron.
Eh, amma dai yana da tambaya.
A mutum sosai kuwa.
Eh, shiryayye ne.
Na gaske.
Na'am.
Shi kenan sai na miƙe. Ai da na miƙe na rinka ba ganga zafi. Na rinka wallahi waɗansu makaɗan galibi wallahi ne na ba su kuɗin mota.
Saboda yadda wasa ya daɗi.
Alkur'anin Allah kowa izo daman falfali yake min da kuɗi.
Eh, kuma lokacin ga ga ƙuruciya.
Lokacin ga kuɗi Eh, suna.
Eh, kana ji da ƙuruciya lokacin sosai yadda ya kamata.
Wallahi tallahi.
Eh, alhamdulillah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Malam Jibrin ya ɗauko mana bayanai da kuma yadda aka sha fama da gwagwarmaya. Sai dai mun shiga shirin ka'in da na'in ba tare da kayi mana bayanin yaushe ka fara kiɗan maza. Duk da ka faɗi abubuwan da kai a baya da irin kiɗe-kiɗen da kai a baya, amma shi specifically kiɗan maza a yaushe ka fara yin shi? Kuma me ya jawo hankalinka ka fita daga wa'incan kiɗe-kiɗen da kai ka koda kiɗan maza?
Kiɗan mazan nan. Alhamdulillahi, lokacin da kafin na fara kiɗan maza,
Na'am.
ina malamin makaranta. Irin UPE ɗin nan, Auxiliary Teachers Course. Ina yi. To kuma akwai wani mutum da ake cewa da Gajerau.
Zaga.
Da Gajerau. Shine uban Adahama. Uban Adahama mahaifi.
Na'am.
Lokacin shi Adahama baya kiɗa. Amma fa mafaɗaci ne, mafarauci ne cikakke.
Shi yana farauta.
Tab, Adahama ai in an ce na ɗaya ca za a ce shi ne na biyu.
Ya yi tashi a farauta.
Ba kaɗan ba. Wannan sunan ma da yi da kaji ana Adahama, wallahi ba da abin ba da kiɗa yi suna ba. Da farauta yi suna, da faɗa. Mafaɗaci ne fa inda ka san dage. Haka Adahama yake.
Tofa.
In dai sha'ani ya tashi zai to tun daga gada nan gada karuwai fa.
Na'am.
To da can akwai wani maɗaci kafin ma gada ta abin nan ta ɗaukaka. Daga Gajerau zai sauke gangarsa daga nan ya shigo har cikin Tambura a ƙar ina kiɗa.
A ƙar.
A ƙar. To ni kuma lokacin nan wannan abin ine min daɗi, ni kuma sai in ɗauki gwangwani in kama bubbuga.
Kana gwadawa.
Eh, ana cewa da Gajerau, ga da Gajerau, ga da Gajerau na biyu. To har wannan suna bi ne shi da Gajerau. Daman aka ce na zo he babata darajar wannan makaɗin ta haɗo mara abinci a kawo masa. Ce gashi in ji da Gajerau naka. Har muka riga muka zama kamar tubu da taya da wannan bawan Allah. To ana nan ana nan da Gajerau ya faɗi ya mutu.
Allahu akbar.
Sai Adahama.
Kwana ya ƙare.
Ya taso. A nan Fanhekara, a nan Adahama ya fara kiɗa. A Fanhekara lokacin gidan wani mutum ana ce mar Baleru. To Adahama sai akwai wani maroƙi ba bakare ba, wancan ana ce mar ƙaya. Maroƙi ne shi ma mai tambaya. Aka ɗauko ganga aka ajiye mar. Adahama fa yayo hargi na farauta. Aka zo aka ajiye mar aka ce ga abin da ka gada. Adahama sai ya ce, yi haka ya kallaci ganga sai ya suka kuka. Ya ce to ni yanzu in ɗauki ganga in wa mafarauci kiɗa ya ce ina, ya ce ya sha wuya a ina.
Tofa. Yana tuna irin gwagwarmayar da ya a dawa.
Saboda lalle Adahaman jarumi ne fa fitacce. Shikenan sai aka ce to ya za a yi, kai ne mai ɗauka. Daga kai sai ƙaninka Idi, to amma kai kiɗan ya kama. Shi ma Idin ina yi. To ina Adahama irate wannan ganga ina yi ina kuka, ina yi ina kuka.
Allahu akbar.
Ina jajjaba haka. To sai Allah ya kawo ɗaukaka Adahama a wannan. Ina yi ina yi. To Adahama in aka ce ya zo garinmu, Duk inda zai kiɗa daga nan su gyaɗe-gyaɗe, su Hausawa gidan zu, su gandun albasa da sauransu dai.
Mm. Mm.
In dai an ɗauko shi, to fa ba zai zo garin ba sai ya biyo ta gurin babanmu, Uba na Ladi.
Uba na Ladi.
Eh, to idan ya zo gaba ɗaya kuma sai a haɗa hargi a taho gaba ɗaya da shi a je gidan biki.
Mm. Da ku kenan ko da mahaifinku?
Da shi kansa Baba na Ladin da mu gaba ɗaya muna bin su a baya.
Mm. Mm.
To ana nan ana nan, ni kuma ina ɗan kwatanta kiɗan nan da baki, to sai da mana ‘yar wannan ganga da nake kiɗan nan da ita, sai na rinƙa juya bayanta.
Mm. A wannan lokacin kai baka fara kiɗa ba, amma kana shiga tawagar Baban na Ladi lokacin da suke tahowa da Adahama, ana shigowa cikin gari da dai sauransu.
Eh, lokacin ban fara bihi ba. Eh, yawwa, sosai. Amma a lokacin dama ina kiɗan farar ganga.
Mm.
To shi ne sai in juya bayan wannan gangar ina yi, sai ka ji kamar bihin ake kaɗa.
Baba, Adahama yana bugawa yana kuka.
Eh, ina yi haka haka i jajjaɓa aka yi biki lafiya gidan Atina Garba, Dorina mai kaurin ɓawo, gidan su Ɓaleru jikan Fanna.
Mm. Mm. Masha Allah. To, nan yanzu ni a gurina zan iya kiransu da ganguna, amma na san ku a gurinku da kuma 'yan uwa mafarauta da kuma mazan.
Yawwa. Eh.
Eh, mu mata ne amma maza ne fa. Dan ni ma hayya hayya yanzu yanzun nan in ta motsa an kama wani kirarin sai ka ji ni ma ina harbawa.
To bayan ai kai ma ka taka.
Za mu so kai mana bayani akan menene abubuwan da ake amfani da su wurin yin kirari ko kuma wurin yin kiɗan maza.
Yawwa, in dai
Sannan menene yake sa lokacin da ake kiɗan ka ga mutum jikinsa haka irin kyarma yake yi saboda wannan kiɗan da ake yi?
ina tsima, ina tsima ƙwarai. To ka san wannan bihi,
Na'am.
in dai ganga ce ta maza aka ce bihi, to daga wannan ta ƙare.
Na'am. Mm.
Gangi da ka je ana gangi ai kiɗa ne na noma.
Ok, kiɗan da ake cewa gangi shi ba ma shine na gangin ba.
Eh, shi gangi ganga ce ta noma.
Mm.
Amma wannan shi ne kiɗan maza sosai.
Mm.
Ara suka yafa a nan arewa. Amma dan ka je kudu yanzu kana kiɗan gangi, aiki za su tashi da shi na gayya.
Na'am. Na'am.
To,
To misali yanzu ga ƙaho a gabanmu ko?
yawwa.
Ga wannan muna son ka ɗauka ka ce mana wannan shine kaza, ana amfani da shi kaza.
Wannan shi ne makaɗin bihi, shi ne makaɗin.
Na'am. Na'am. Shi da me ake yin sa?
Itace ne, itace ne ko na tsamiya ko na kanya.
Na'am. Na'am.
In ba su aka sa ba, to duk in ka cika ma doka zai karye.
Na gane.
To he tsamiyan nan ita ce jurai ko lalle ko kanya da su muke samu muke yi.
Na'am.
Shi kuma wannan da ka gan shi ƙaho ne, gishiri ne akan bihi.
To. Mm. Na'am. Gishiri akan bishi.
Eh, kamar miya ce ba gishiri, ai ka san ko da za ta yawu, to sai dai a sha ba daɗi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Shi kuma wannan 'yan ziga kenan za a ce ko me?
Shi kuma wannan daman, yawwa, duk 'ya'yanta ne, su ne kallagai.
Na'am. Masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu ci gaba da tattaunawa, na san kun matsu ku ji Malam Jibrin ya ɗan motsa kambunsa kaɗan.
A'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Ni gindin uwa makara kallo. Ni targaɗan gatar mai ya gyarawa. Ni kunun muta mai ya saɗi karar ɗan binta. Ni nake kai amana nesa. Ni baƙon ƙasa ƙasa saboda farauta. Ni sha alwashin mayan kalo ba. Ni nake kashe mutum na danna a ruwa. Ni nake kashe mutum na kwana tilawa. Ni nake kashe mutum a bakin siɗi gurin da babu siɗi ba saɗaɗa. Ni nake kashe mutum a bakin gaira gurin da babu gaira babu dalili. Ko da yaro ko da manyan yara. Kai yaro ko ka iya ka bi mu a sannu. Yaro ko ka iya mana koya ma yaro ka ja da mu mu ja da ubanka. San ɗa nake muguwar tafiya za a ba za a ba sai an je ni tsohuwar saniya bi danga. Ko da wa ko da baranwa. Ni mai amana da manya a tsamiya. Ni lokacin mutum karar ɗan binta. Ni mai amana da ɗan yaro a dawaki. Ko da wa ko da baranwa.
Yaro ka ba da gaskiya a baka amana, yaro ka matsa miya ka lilo in kama ta ta tsinki. Ko da wa ko da baran wa. Haba Jibrin, haba na Binta sarkin makaɗa.
Wata sarkin alka, Allah ya tsare sarki.
Haba Jibrin, jifa aikinmu, kisa aikinmu. Kai yaro kowa ya kisa kai sarkinsa, wa ka jefa wa ya jefe wa kashe wa kashe ka.
Haka gobe da Allah ya bani ma.
Wa kai wa kaciya wa ya ma. Ni mai amana da kura a tanagar. Ni ba da kashi karen Dauda. Ni ba da kashi karen bakoshe. Ni mai amana da Rabi, ni wata ɗaya saka ni ga harin ciro ma. Ko da wa ko da baran wa. Wata amana ta kai wa Aminu Muskili.
Haka baba da Allah sarkin alka.
Haba Jibrin.
Ɗan magaji jikan magajin. Kowa ya zo ya yi kallo.
Shina ni ka da kare kusa da ɗan binta.
Aikin wani bai kai hannu ba.
Ni ƙanin Adamu, ni ɗan Adamu, ni abokin tafiya Adamu, ni baban Adamu, ni mawakacin mutum uban Yusufa.
Tawo manta da Fadar kure
Wallahi ni baƙon ƙasa ƙasa saboda farauta. Da wuya a kare, da wuya a kariyar kafin gumsu, da wuya a gonar gwamna.
bakon da na yaya,
Wallahi mu muke cinye mai kare da karensa.
na ba hago inuwa, mai gidan muta sauta, na ado, Allah ya ji kan dan fulani,
Ni ba da kashi karen mai haba ɗan binta. Wallahi ni sha tambayar mutanen birni, ina tambayar mutanen ƙauye. Ko da wa ko da baranwa, kowa ya ga dama dama ya dafa. Ni ɗan sarki da sarauniya. Ni mawakacin karen awali, barka da dare.
ina nake komawa, in koma mai hayaki.
Ni mai amana da masu amana. Wallahi wata ɗaya sai ga ni ga manya. Ni mai amana da yalo, Allah ji kansa, wanda yake kashe mutum ya danna a ruwa. Wallahi ƙaryan mutum ƙarya mai gidansa. Wallahi ni nake maganin wa da ƙari, nake maganin munafukan wanzamai, nake maganin munafukan mafarauta.
Isuhu na Dabo ɗan Kakawa. Yaya alaƙarka take da shi kuma wani irin shuhura ya a cikin harkar dawa?
Sarki dawa na dabo, ɗin kakawa na dabo.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Sarki dawa na dabo, ɗin kakawa na dabo.
Yusuf ɗan Yusuf magajin Yusuf.
Amma na tuna mai dan gemu ɗaya bebe. Sarki dawa mutanen amanar Yahudan daɗi na gado.
Gandun albasa ce.
Allah ya daga mana ga madan mutanen gando.
Ya koma lahira asiri a rufe.
Malam Ado mai ita ce gando.
Gandun albasa ce.
Alhaji Ayuba, Malam Ayuba, ya ci kasuwa ya koma gida.
Mai gidan mutanen gandu. Sun koma lahira asiri a rufe.
Yakubu kanan yallaɓai, Hassan na Husaini gata gambo.
Shi ma ya koma lahira asiri a rufe. Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Yakubu kanan yallaɓai, Hassan na Husaini gatan gambo. Allah ta yi kafaɗar bawo, Ibrahim bawo.
Wannan mulki maganin isa.
Kaman ba zauna daidai ba, Ibrahim bawo na gode.
Mai gidan mutanen gandu, mai gidan mutanen gandu.
Dubu jiran guda, mun ga mun ku ba ta da daɗi, kai ga yawa madauka kere, ni baran mudan, ni baran mudan yalla bai mudan.
Ko da guda gudan sai zaɓe. A sake hiri don arna.
Alhajin mudan na gode, alhajin mudan bai zo ba, zawa ciki kowa malam, alhajin mudan.
Wannan haka yake.
Shi sarkin dawa Iso na Dawo.
Mai
Bawan Allah na ya riƙe amanan mu sosai fi sabilillahi, kamar ina habu na Malam Dauda ya riƙe amanan mu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Mu fa muna aiki da masoyi. In dai mutum ina ƙaunar mu. To misali dai, kaga wannan kiɗa fa ba ma yin sa haka kawai.
Na'am.
Sai an gayyace mu. Haka ne ko? To sai muka ga mutumin da yake yawan gayyata mu ai mai ƙaunar mu ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan mutum baya ƙaunar mu ba zai umarce mu ba. To shi Iso na Dabo, in je kiɗan suna, in je kiɗan biki, duk zuwan da na yi sai ya bani dabba. Duk zuwan da zan yi sai ya bani dabba. Sai na ga wannan ai ƙauna ce ba ƙarama ba tsakanina da shi.
Gaskiya ne.
Shi Iso na Dabo. Yawwa, kuma shi ne sarkin dawa gaba ɗaya da tsakuwa da ɗan kakawa da santolo da sauransu.
Ah, ai kuwa na je Santolo wannan dutsen.
Yawwa.
Eh, na je dutsen dan mai unguwar Santolo ma mutumina ne.
Aha.
Eh, na je na ɗauki documentary na wannan dutsen sosai har mun je wani kabari ma.
Gaskiya ne.
Na wani kabarin ko wane ne, wani dai mutum mai wani kamar sun ce wali ne.
Allah ya ji kayan maza, kai ba dan ba da mutuwa ba sarki, Allah ya kayan sarki dan yana na gayar gai.
Allahumma amin.
Mai amana kwagere dan Audu duri na mayan Nana. Allah ji gama da mi dan kaya ka.
Lokacin da kake buga kiɗan Kanzagi Muhammad, a daidai lokacin kuma na ji idan Jibrin yana kirari ko kuma yana kiɗa,
Mai taɓarya gidan
Eh.
akwai wani amshi da kake da kuma wani wata ziga da kake da baki.
Allahumma amin idan mun koma Kaduna.
Yaya kake gane abin da yake so a faɗa, kake faɗa kuma kake buga kanzagin nan?
Ito kamar yadda mai ƙaho ya baka labari.
Ya aka ya za a yi
Mm. Eh.
yaƙi wannan sallah ne.
Wannan shine alamar ƙarawa ganga armashi wanda yake na tambarin jirgi ya taho ne.
Na'am.
Wannan shine kanzagi. Kuma sannan idan ya ƙara mata armashi, shi kansa mai yin kirarin zai daɗa jin daɗi a zuciyarsa, yana ƙara jin zaƙin ƙarfafa sanin abin da zai faɗa. To shine ma'anar kanzagi ɗin kenan.
To misali, wannan ita gangar da kake bugawa, ya aka yi, tunda na ku biyu ne kuke buga masu iri ɗaya, ya ake kuna iya haɗa hannunku? Sannan kuma na ga duk gaba ɗaya har aka yi kirarin nan aka gama, ban ji inda aka samu tuntuɓe ko irin ɗaya ya buga ya wuce ɗaya ko kuma wani abu makamancin haka ba. Ta yaya kuke iya haɗa kanku?
Alhamdulillahi, idan ɗaya ya ɗauka yana duba hannun ɗayan ne saboda yi yau da kullum.
Na'am.
Idan ya duba hannun ɗayan sai su ɗauka tare.
Mai gida a bakin dutse.
Idan suka tafi shine zaka ji sun tafi a daidai.
Masha Allah.
Idan wancan ya ɗauka wancan bai iya ba, shine zaka ji abin ya bambanta.
To kai ka gada ne ko ka koya ko kuma ya aka, ko Jibril ne ya koya ma?
Ni ba gada ne ba.
Na'am.
Na koya ne a gurin na Binta Baban Dije.
Na'am.
Makaɗin Uba na Ladi Tamburawa.
Mm.
Sarkin dawan duk duniya gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Kuma shi Baba na Ladi kaka ne a gurinmu. Kuma uba ne a gurin Dawa Ɗan Kasim, shine wanda yi maka feshin zuma ɗin nan.
Masha Allah. A ok, auto shi yasa haba. Shi yasa na ga zuma, ka san hularsa ce fa wannan na saka, shi yasa mun hulan nan.
Na sani.
Eh, ni kaina ina ga zan fara zubo da zuman nan kawai haka. Haka za a yi ta yi tunda ai yan tambura sun bani tambaya ai.
Wannan haka yake.
To yayi daidai. Ka yi magana akan Uba na Ladi sarkin dawar duk duniya.
Eh.
Wanda ya ki ka ci dama ka kwana. Mu koma Kaduna, ni ne mazan sana jihar Kaduna.
Mai gidan mutanen Kaduna gaba ɗaya.
Mai gida bakin hanya. Allah ji kan baban bage ya bari.
Allahumma amin idan mun koma Kaduna.
Ina inu na riga ta Kaduna. Kai mai rogo na.
Ya aka ya za a yi ne?
Ba ya dan mutuwa ba.
Yaƙi wasan sallah ne.
Ko makaho ya san dare.
Wannan haka yake.
Menene? Allah ta gashi aiwu na kuma ya kwanta dama.
Rabbana kai rama kabarinsa.
Idi na mala dodo. Idi na mala dodo na kuma ina koma.
Ya koma lahira asiri a rufe muna zuwa sai mun zo.
Sai dan kubi, dan kubi mai da ruwa.
Wannan haka yake.
Ya ji kasuwa ya koma gida. Idan na tuna sai na kuka.
Wai me yasa kake kuka?
Wane ne ya bani tinkiya? Allah ta kan wada na Garba ga ya tamba
Mai baka tinkiya har bindin.
Wada na Garba ga ya tamba ko. Riga da fa'ida amma ya daki.
Mai gida a bakin dutse.
Allah ta kan Audu wanke.
Mai gida a bakin kwakwa. Mai gida a bakin kwakwa.
Allah ta kan Audu wanke. Allah ta kan wada na Garba gatan bago.
Na bako mai maciji.
Allah ta kan mu mai gora.
Rige fada ce, rige Wannan haka yake.
madaki.
Amana bako da bako mai maciji. Manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Yaushe za mu je Hausawa?
Yaya kake kuma yaya alaƙa ka take da wannan Uba na Ladi? Sannan a shi ma wani irin kirari, wani irin kamar abubuwa ya na ban al'ajabi?
Ai Baba na Ladi kamar ƙirga ce ka ce na ɗaya.
Na'am.
Ba nan Kano ba, maƙotanmu ma daga nan abin da ya kai har gaban Katsina. Inda aka ce uba kai har Nijar. Mun je Agadez, mun je da Magaran da hauransu do sana'ar. Baba na Ladin nan daidai darajar sa muke ci. Sarkin dawa oga kwata-kwata kenan. Inda bai je ba ma sunansa ya wuce nan. Sai Uba na Ladi.
Masha Allah.
Wani ya sani wani labari yake ji Jibrin, wani ya sani wani labari yake ji Jibrin.
Ni nake takama da inda da ɗanta, ni nake takama da inda da aljan. Allah ka ji kan babana a dogana, Allah ka ji kan ɗan Ladiyo mai mutimi. Sun mutu sun bar baya ɗan kutuma durin kwannan kai. Ni duna maganin munafiki da ɓarawo, ni duna maganin munafiki da ɓarawo, ko yau ko yanzu. Wallahi ni nake takama da inda da ɗanta, ni nake takama da kayan gado. Duba ka gani, ni duna maganin munafiki da ɓarawo, ko yau ko yanzu ɗan fatar kwannan kai. Idan na koma Jos ya zaman ka aibu dan mutanen Jos dan kutuma durin kwannan kai. Ni bakon kasa kasa saboda farauta dan kutuma durin kwannan kai. Idan na koma Gumel, ni bakon Awali Dodo. Idan na koma Gumel, Allah ka ji kan maza dan kutuma durin kwannan kai. Allah ka ji kan Awalin Tarauni. Ya zaman ka man gida ga Ladiman Dawa. Allah ka ji kan kutuma durin kwannan kai. Yau maganganu rashin ganawa, kowa ya zama wurin kuma shi ya kawo. Wallahi.
Ga zuma ya fito. Sarki ga zuma, sarki mai ba yawa. Zama da kokado da mawanka. Yo ba haye ba ne gado ne. Sarki ga zuma ga tauri. Maza kama su gadara. Alhaji hannun su da ya baba. Ba haye ba ne gado ne.
Haruna Mai Dawa Ɗan Kasum.
Na'am.
Mun ji kirari kuma mun ga abin al'ajabi, ko kuma in ce abin da tambaya ta bada dama za a iya yi. Malam Haruna, ya aka yi ka gaji dawa?
Eh to, ni na gada ne ta ɓangaren mahaifina.
Na'am.
Mahaifina kuma ya gada ta ɓangaren mahaifinsa. Shi ne sarkin dawa na Ladi Tamburawa. Mai kare da mutane ɗan Isiyaku. Shi kuma mahaifina shi ne ɗan Ladiyo mai mutimi. Kuma duk Allah ya musu rasuwa.
Allahu akbar.
Yanzu mu ne gidan, mu ne kuma muka riƙe harkar. Da mu da sarkin dawa Bala.
Masha Allah.
Da ɗan wada da Yahaya 'yan uwana. To mu ne dai yanzu wanda muka riƙe harkar farauta, muka ci gaba da gudanar da irin wannan harkoki.
Yaya alaƙa take tsakaninka da Jibrin mai kiɗan maza?
Eh, Jibrin mai kiɗan maza shi ta wani ɓangaren uba ne. Ta wani ɓangaren kuma shi mai gidanmu ne. Sakamakon duk idan ake ta harka ta arziki, mukan haɗu da su gaba ɗaya. Tun ba mu da wayo har muka zo muka yi wayo kuma muka soma ɗaukar sanda muke tafiya da su.
Na'am. To me za ka ce a game da Jibrin, irin baiwar da Allah ya masa ta kiɗan farauta, a matsayinka na wanda kuka yi yawon a duniya tare?
Eh, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce mai sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah sa a gama lafiya.
Amma me ya fi burge ka da yadda yake kiɗa, a tunda ka akwai mutane da dama wanda suke maka kirari? Maybe lokacin da yake ma kirari, me ya fi ɗauke maka hankali ko me ya fi burge ka?
Eh, akwai abubuwa da yawa.
Na'am.
Shi mafi yawancin lokuta in zai yi, ka san mu tawagar mu ta mafarauta muna da yawan gaske. Kuma mukan je farauta, akan gayyace mu, kuma idan sha'ani na arziki ya tashi, to a nan guraren za ka ga a nitse yake taɓa kowa ɗaya bayan ɗaya. Za ka ga wannan kiɗan da ka ga iyayi da juyin nan da fankan nan da ka ga yana yi, to tana burgewa, tana burge mu, tana ba mu sha'awa.
Na'am.
Kuma zai wahala ka ga ya ɗauko hanya Ka ga idda zai yi tsallake ko ya tsallake wane ko ya tsallake wane, za ka ga a natse yake tafiyarsa.
Yana ƙoƙarin dai yin adalci a tsakanin, tunda na san ana iya samun matsala in wani ya zo ya gama shiryawa yana expecting za a mai kirari a tsallake shi, sai ka ga abun ya zama kamar gaba gaba ko wani abu makamancin haka.
Eh to ai ko da ya wannan matsalar ta faɗo, za ka ji a tafiyar, za ka ji in bai taɓa naka ba za ka ji ya taɓo mafi kusanci da kai.
Na'am, to wannan yana sa mutum ya ji babu wani matsala.
Ya ji yauwa, ya ji babu wani matsala a kai.
To masha Allah, za mu ƙara gayyata ka insha Allahu a zuwa na musamman wanda za ka zo ka ba mu labari na irin wato gwagwarmaya da jajircewa da kai da irin yadda ka shiga ba dare ba rana aka shiga kuɗin nan aka kakkamo abubuwa da dai sauransu. Amma a cikin wasan da kai lokacin da yake maka kirari, mun ga kamar zuma ta tashi daga hularka. Ya abun yake?
To ai wannan abu ne wanda yake mahaifina ya gada a wurin mahaifinsa.
Na'am, kamar gadon gidanku ne kenan.
Gado ne. Ni kuma na gada a wurin mahaifina.
Eh, to amma ni yanzu ba zan iya ba wani abu da zan yi yanzu kawai daga hulata ta abu ne.
A in ka so sai a baka mana.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi Malam Haruna.
Yauwa.
Allah ya ji kan dona mai dange mu, dona mai dange mu bebebe.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Baleri mai dange mu bebebe. Duna kanan asama'u, kamar bai zauna duniya ba.
Ɓaleru ya koma lahira asiri a rufe.
Baleri mai dange mu,
Duna mai kamar ɗan ɗinya.
bakon gidan shayi ba da dokawa. Amanar kaure na da ji kayan bargo.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Kwagiri ɗan Audu kwagiri,
Kwagiri ɗan Audu. Kwagiri ɗan Audu, manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
amanar ado indili, samarin nuna mai dange mu bebebe.
Mai gida na bakin garu. Tsohon littafi abin buga sabo.
Umaru, goma dawa kanan dange lo, mai dawa kanan dange lo. Allah ya ji mai dawa yala, sarkin dawa na bakin kogi, amana dole mai dange mu bebebe.
To sai kuma ka yi magana akan Duna mai ɗan gemu.
Duna mai ɗan gemu tsebebe.
Shi ma na ji kirarin da kai masa sosai, kirarin ya ratsa.
Ƙwarai. Shi kuma shi ne sarkin dawa. Kai, Allah ji kan maza. Duna Baleri mai ɗan gemu tsebebe, duna ƙanin Asama'u. Haba. Duk inda kake neman jarumi, bayan Allah ne ya kai jarumi. Ka san da can ai ana faɗan farauta. Ba don Kwankwaso yi mana sulhu ba. To wannan faɗan da ake,
A Kwankwaso kamar yaya muku sulhu, wani irin sulhu ya? Akwai wani abu da ya faru ne?
Kaga wannan ba don wannan sulhun da yi ba.
Na'am.
To da tuni wayanda suka mutu suna da yawa. Ko a makabarta aka haɗu sai an faɗa, sai an yi sare-sare.
A makabarta?
A makabarta. Lokacin da ake gaba.
Me ya faru a wannan lokacin?
Da can da nan unguwa da nan unguwa, kai a gari ɗaya ma sai ka gaba a zaman lafiya. Haka ne ko? Ana ta faɗa. Kuma faɗan nan fa ba ƙarami ba. Ana kashe-kashe. Tabbaci hakikan wannan bawan Allah da Allah ya kawo shi a tainuwarsa Kwankwaso.
Wa kenan?
A tainuwarsa za a yi bikin 'ya'yansa. Sai ya ce da Yalwati wani Goje ne a Gagara. To yaron Kwankwason ne. Sai ke cewa ina so a haɗa min mafarauta. In ga dai garin nan kamar ya fahi do mafarauta. Sai ko sai ya ce tab, ranka daɗe wannan hiri ba zai yiwu ba. Ya ce me ke faruwa?
Tofa.
Ya ce ai gaba ce tun tale-tale. Ya ce to yanzu ba za su haɗu ba. Ya ce eh, idan aka haɗu Allah kaɗai ya san iya gawa da za a yi.
Tofa.
Amma yanzu sai dai ka gayyaci ƙafa ɗaya. Shi kuma Kwankwaso ina ganin ƙafa ɗaya taimaka kaɗan. Sai ce a'a. Ce yanzu ba inda za a yi, ce a'a sai dai ka gayyaci ƙafa ɗaya ko ka gayyaci kura ko ka gayyaci yadakwari.
Tofa.
Ya ce to ni na fi so a haɗa su na ko ina su haɗu. Sai ya ce ba za ta yiwu ba. Sai ya ce to wannan gaba an daɗe ana yi, ce an daɗe ana yin ta. Da mu haka muka taso muka gani.
Yace to in Allah ya da kafin tenuwa ta ta ƙare, da albarka annabi sai an daina gaban farauta.
Allahu akbar.
Sai an daina faɗa. Ana je kaman wasa. Ije da kansa ije ya samu sarkin Kano Ado Bayero. Yace ranka daɗe, ya kana ƙasar nan kai ne uban ƙasa, amma ana wannan abu ba kai maganin komai ba. Sai ya ce eh, abin nan babba ne, amma tunda kana gwamna, gwamna shi ne gaba da sarki. In ka ga za ka iya, to idan Allah yi wannan abu to ni ne sarkin dawa, in ji sarkin Kano Ado. Shi kuma Kwankwaso ya ce to in kai ne sarkin dawa, ni kuma ni ne ƙaura.
Tofa.
Bawan Allah ne aka ringa ɗiban malamai na zaure suna aiki, suna roƙon Allah, ana yanka dabbobi tun daga kan shanu, tumakai, raguna, ana ta yi ana sauke ƙur'anai, ana yi ana sauke ƙur'anai. Yanzu gahi kai da abokin gaba ka in kuka haɗu, shi baya so ku rabu, kai baka so ku rabu, sai auratayya ake. Ai ka ga mana komai.
Gaskiya ne. To amma Jibrin, a wannan lokacin, misali a shi Kwankwaso ya yi amfani da wata dama ne na irin a kirawo kamar manya-manyan dawar da suke Kura da wanda suke Irin kamar a haɗa su, a zauna da su, a ɗan tattauna da su.
Sarakan dawa ba? Sosai kuwa. An yi sosai kuwa, ba dan da roƙon Allah ba ina za ta yi.
Jibrin, da wayanka kana kiɗa, akwai lokacin da aka riƙa wannan kashe-kashen.
Wai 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 wai, sosai kuwa.
Maybe ma yanzu kana tuna wasu wanda aka Eh.
Kaga. Kana ji? Da can ɗin in dai a kafa Kura ne, ai ba wani makaɗi da ya wuce Adhama. Sai dai ni. Daga Adhama ba wani makaɗi sai ni. Ni ne wazirinsa. An sha zuwa a nema Adhama, za a daddatsa a karɓe ganga, ba za ta karɓi ba. Kuma aka nufo ni, to kuma Allah bai ba da iko ba.
A kamar ya daddatsa shi?
Yi.
Daga
Lokacin da ake gaba. To wa'annan abokan faɗa, wa'annan ma abokan faɗa, to wannan abokan faɗan ɓangaren misalin ƙafa Kura, to kaga shi ne kafar garin malam Adahama kenan da ni, ka gane? Can kuma wancan ɓangaren siyalwa, su ɗan amarya, su na kogari, su ne makaɗan. Sa'atama su ne makaɗan. To da Allah ya ƙulla wannan abu, tun ma kafin waɗannan mutane su mutu, kafin ma su mutu, waɗansu tare da wannan sulhu an daina wannan faɗa, sai zama na sai auratayya.
Sai kuma akwai Ƙaura ɗan Ikko.
Eh, goje. To ai samarin dunan ne.
Ok, kamar yaran Duna ne kenan.
Yawwa, eh.
Eh, sun sha tambaya.
Yaran Dunan ne.
Goje gaula ɗaya ko ka ya gama ya gaula ba yi kaɗan ka daɗe ba gaula gode an yo kaɗan yini ka kwana shekara 1000 albarka gaula. Fare sanin rabi na gwagwado rina mai gaurin bawo na gode mai bani dubu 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 rabi'u. Allah ya da kayawo gaula ɗaya ko tsakuwar Kano na koma gaula to wo mu gana baya guda gara. Amma ana gyambul na gode, amma ana gyambul dole ya sarkin tauri.
Wannan haka yake.
Allah ya ɗiga maza sun kwanta dama. Na hasiya, na hasiya mai ranji, na hasiya mai ranji. Ah? Kama yadda wanda ba wannan ba ce ne ƙarya.
Ai idan ka ji wani baban za ba.
Ɗaure ɗaure ba shi ne dawa ba.
Ai a ci magani don arna.
Waɗansu sun yi kambuna don mata. Maza kama suka tara hali ya bambance.
Wannan haka yake, Duna magajin Duna.
Shi duna dama ko haka yi ƙyalaci nan, to dama sun san abin da ya yi musu inkiya ne su daki mutum.
Sai abin da aka gani.
Sosai kuwa. Su ƙaura ɗaya uku kenan.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga Musa kuma wanda yake busawa Jibrin ƙaho a yayin da suke gudanar da kirari ko kuma wasan kiɗan maza. Malam Musa, ta yaya kake iya gane idan ya canja kiɗa kake iya canja busa ko ka gane wace irin busa yake sanyi?
In an taɓo taken kamar ko mutuwa, sai ka canza launi da ƙaho, ka faɗi abin da taken gan kiɗan da yake, ya kiɗan da ya yi na taken, sai ka kai kuma sai ka busa da wannan taken.
To ya ake kana gane kiɗan mutuwa ko kiɗan rai ko kiɗan kirari ko wani abu makamancin haka?
To gangar ce za ta faɗa ta ce mutuwa da farinta take tafe, kai kuma a ƙaho sai ka kai ma sai ka dinga bi mutuwa da farinta take tafe. Duk abin da ya faɗa kai ma sai ka faɗa a ƙahon. Eh.
Wa da wa kai wa kirari kuma me kake faɗa a cikin ƙahon?
Na yi wa Baba na Ladi, na masa kiɗan tafiya ta tafi. Na yi wa Wala Kiri wa Shekaru. Na yi wa Sha Mutumi, Sha Mutumi, Mutumi, Mutumi. Na yi kuma Girgi ya taho, kau da kakara.
To ya aka yi ka koyi busa ƙaho?
Saboda za mu je farauta, saboda za mu je daji, wannan ƙaho za mu dinga kira ko mutum ne a daji in ya ɓata. Za a busa wannan ƙaho, za ka ji wannan ƙahon a daji. Duk inda kai za ka ji ƙarar busan nan a dajin, kai kuma zai ɗauka, kai kuma ka dinga tahowa inda ƙahon nan yake, kana tahowa ya ka zo ka tadda jama'a.
Masha Allah.
Yauwa. Shi ka ji amfanin ƙaho ko karenka ya ɓata.
Yanzu idan muka baka dama daga zaune, Idan muka baka dama inda kake daga zaune, ka busa ƙaho na wani wanda ya taɓa ɓata lokacin da kuna daji, tun da ka faɗa, wace iriyar busa za ka yi mana? To me kai faɗa kenan a cikin ƙahon?
Tafiya ta tafi, an tafi ana gaba.
Eh, kamar in ya makale a wani guri.
Yauwa, eh, to ana Eh, tafiya ake ta yi.
Eh, ana tafiya kenan.
To maza ka taho, kowa ya taho, har haɗu a tafi.
Masha Allah.
Eh.
Gangara da magajin aska, jika magajin aska, wada ɗan wanzamai, wada ɗan wanzamai, wada ɗan wanzamai, ɗan magaji jika magajin aska.
Irin a sha jini a ci suma.
Baban ne da na Tamburawa, wada riƙe amana daidai, wada riƙe amana daidai, yawan maganganu rashin ganawa wada. Dole mai sanin makamar aska.
Irin a sha jini a ci suma.
Maza sun kaura, wallahi ƙasar kago ta ya mai da kago daidai. A raya da ƙasar kago ta ya mai da kago daidai, wada ɗan wanzamai. Ina ya damu, ina ya damu. Wada ga ɗan Adamu, sarkin aska, sarkin aska, ɗaya mai sanin makamar aska.
Irin a sha jini a ci suma a radi sai gidan wanzamai.
Abu da nake zo da kai wada, ku daina jefe-jefe, ku daina yanke-yanke, yaro bai san yaro ba ne wada ɗan wanzamai. Turnuku.
Fadan Iblisai.
Dankali shakuhe.
Wannan haka yake.
Wada ɗan wanzamai. Ana kai ne, ana ba kai ne ba.
Manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Ba wada. Sun sako wuta, Allah ya sako ruwa.
To sai kuma muna da Wada Sarkin Aska.
Yawwa, amini na ba? Sosai. Kana ji, yi wannan ko da yake.
Na'am.
Ɗan sarkin aska ne, jikan sarkin aska. Shi ne wancan. Shi ne Wada Sarkin Aska. Shi ne mai wannan, mai fito da alluran nan.
Eh.
Mai fito da zuma.
Na'am.
Yawa, kuma mai yanke-yanke nan, iyanka ido, iyanka hari. Bayan haka, mai wannan kuɗi.
Eh.
Duhi, to hi ne. Yanzu ba dan an katse shi ba, Ai in zai kwana ina fito da kuɗi.
Ya aka iya zama sarkin aska, ya gada ne ko kuma?
Gaba da baya ko ya gada.
Yanzu haka shine sarkin aska?
Ya sosai kuwa.
Na wannan?
Na Yankatsari.
Na Yankatsari?
Eh.
Masha Allah.
Dubu jiran guda. Dubu jiran guda mamman. Mamman uban makama, ɗan makama jikan makama.
Na Abba da Abba sai dubu ta taru.
Zaki kaji na ƙarfe. Baban Abba Makama, Rabi na Gwaggo, Rabi na Gwaggo, Rabi na Gwaggo. Mai abin arziki, mai bani yana ƙara mu, sai Rabi na Gwaggo.
Shi ne
Zo ki kaji na ƙarfe.
Mai gidan mutanen Gano.
Goma ya Dubu, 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 dubu ba canji.
Ba canji ko ɗaya.
Sai Rabi na Gwaggo.
Mai gidan mutanen Gano.
Sana ya leda, saura ya bani motar hawa.
Ai a bikin gidansa mun ci mun sha.
Ka riƙe amana ya ta nima na riƙe. Ina ya ba Makama, ina ya ba Makama, an yi rabo ban sani ba ni. Menene ba menene ba, Abba Makama, ɗan majalisa baki ɗaya, sai Abba Makama na gode. Nuna mini shaidar koyi yaura, ba haye ba ne ka gada, komai ka bani sai dan ƙauna ne. Allah babban bango.
Mai saman bakwai, mai ƙasan bakwai.
Allah yi da nufina, ya Rasulillahi Allah madogara. Allah karɓa addu'ata. Abu da nake so da kai gana. Motar hawa tana damuna Rabi'u. Nuna mini shaidar ƙauna. Ni duna ganin adarama ga mai kiɗan da bai gadon kiɗa ba. Gaba da baya da malam ne ni jikan malam kuma.
Wannan haka yake.
To amma zamani ya canza. Ah. Zoki ka ta na ƙarfi. Mai arzikin da Allah yake so. Akwai sarkin dawanmu na yanzu, akwai sarkin dawa na yanzu. Ya ji. Allah ya ji gan maza sun faɗi.
To ya alaƙa take tsakaninka da Rabi na Gwaggo?
Amana.
Na ga kai masa kirari sosai.
Goga kwata-kwata.
Kuma ka yabe shi.
Goga kwata-kwata.
Dan na ga da zaka daki gangar, da ka tashi dukan gangar, a kusan ƙarshe inda kake maganar kana da buƙatar ya baka mota, don na san Allah da zai baka.
Eh. Sosai. Sosai.
Na ji yadda ka daki gangan ne sosai. Ya taɓa maka wani abu ne na ban mamaki ko me ya faru?
Sarki mai dubu dubu. Kai, kai, kai. Ai yanzu a dai 'yan siyasa
Na'am.
ba ni da ubangidan da ya wuce wannan. Sarki mai dubu dubu, Rabi'u na Gwaggo. Kaki, uban Audu Makama, zaki kaci na ƙarfi, mahassadanka fadawanka sun sako wuta, Allah ya sako ruwa. Kai, sara da sassaƙa baya hana ganji toho, Rabi'u na Gwaggo. A karɓa, a hana, a ranta, a ƙibiya ba ta hana bawa arziki. Mai arzikin da Allah ke so, Audu gari mi fasa kowa ya samu, Rabi'u na Gwaggo. Kai, ai idan ina baka labarin wannan bawan Allah, kuma kaga da can ya taka toyin fiye da ina ake zato. Sosai.
To shi ma ya yi farauta ne ko kuma?
Ya yi farauta sosai. Dan Makama jikan Makama, uban Makama.
Ka ce ko yanzu ka ɗan buga masa abin nan za ta motsa.
Eh, sai dai da ke girma ya kama. Sai dai a jinjina kai kawai, a zubar da hawaye. In an tuna da.
Masha Allah.
Sosai kuwa.
Shaibu, Shaibu ɗan dukawa, tsakuwar Kano na ni, ganga ya ba ɗan dukawa, shi ma ya ci kasuwa ya kwance. Allah ya ji ga maza sun je ka, amma na darin mutanen Gano, darin mutanen Gano, gudu gudu mutanen Gano, Amana ya aibu ɗan dukawa. Dari. Shaibu ɗan dukawa. Amanar keke na malam bawa. Shi ma ya ci kasuwa ya kwanci. Waziri ba da baya kaza. Ni ne bara kyankyandi, Usman Yewu kyankyandi, amma ya na shehu baban gale. Na dakure baban gayar ma. Na jake gaje gada kaya kwana. Babu ruwan mahaukaci da kayeji, kowa ya gan ku yaƙe ya gani. Warware hannu ga babu haurayen dambe. Kadar kago ta mai da kago daidai.
Akwai kuma Sha'aibu ɗan Dukawa.
Sha'ibu ɗan Doka. Shi Sha'ibu ɗan Doka kankare ne na duna na Dambazau. Duk ina za a yi rigima da ko farauta aka haɗa, to daman ga duna ina tsakiya, ga ƙaura ɗaya kunan, ga su Sha'ibu ɗan Dukawa. Ga su kyanwa sarkin zafi Yakubu ɗan Dudu Dawaki, su uba Dahira, su uba Bahago, su Sha'ibu mai iska. To duk mabiyansa ne zuwa suke
In dai wannan matasan suka haɗu ba a magana.
Sosai kuwa.
Masha Allah.
Mai barin takun ɗan Garba.
Mai gaba gaba.
Mai zuma ɗan Garba. Mai gaba gaba ɗan Garba. Ola daga maza sun faɗi. Takur ɗan Garba. Takur ɗan Garba. Amma nan na lada baban Ado. Na lada saƙon mana.
Kare da mutum
Sarki uban hazan cirela. Takur ɗan Garba, takur ɗan Garba. Allah ya daga kado. Kai. Gaji sasala. Allah jiga takur ɗan Garba. Ya mutu ya bar Audu na takur ɗan Garba. Ya mutu ya bar Maleri na takur ɗan Garba. Ya mutu ya bar Tanga na Yado. Wajiri ba na faga sanar sarki Mamman. Menene guda bare roman guda? Yanzu zamani ya canza ya. Da mafarauta da 'yan tauri. Ku daina fada fada ya ƙare. A ci magani don arna a ƙara hire don katafawa. Amma fadan farauta ya ƙare.
Sai kuma akwai Takura ɗan Garba.
Takur ɗan Garba, jan zakara mai gaba gaba da muzuru ɗan Garba. Mai farar zuma ɗan Garba, mai gaba gaba ɗan Garba, amana gyaɗa kala mai yawan tabo ɗan Mamma. Ha, Takur, ai shi ne a dalilin wannan kahehi da aka yi. To a dalilinsa ne aka yi wannan sulhun.
Shi ɗan wani yanki ne?
Ɗan Bakuta ne.
A wani local government take a ɓangaren Kura da kuma?
Eh, Bakuta ai kuwa Bunkure ce. Bakuta ƙasar Bunkure ce. Sosai. Da
Shi ma a faɗan wannan aka kashe shi.
Kwantan ɓauna aka yi mar. Ya dawo daga gujiyar sarki. To da ike dai Allah ya yi wa'adin. Ya to a hanya aka tare shi. Aka sassara shi.
Irin wannan kamar misali yana samo asali ne kamar yana tafiya ba tambaya ne, ko kuma ya ɗan ajiye tambaya ne, ko kuma kana ganin ajalin ne kawai yayi?
Ai in dai kwana ya ƙare, to fa ba tsumi ba dabara. In dai wa'adi yayi shikenan, ko ba ciwo za a tafi.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Audu Mamman, Audu Mamman mai kalamun tari. Audu Mamman mai kalamun tari. Audu Mamman mai kalamun tari. Amanar hanzala ya dan Sulemanu.
Amanar Haruna ya ninge, a jaya na ganin lallami dutse sarkin tauri. Ina masu zancen banza, ina masu zancen wofi, kai ku daina dukan kowa faɗa ƙare. Sarki babban dodo, sarki babban dodo, amma na dole sarkin tauri, ba gwamnati na gayar ba. Allah da kan na gayar ba dole na mai kaurin bawo. Allah da kan nuna ya baki-baki, nuna mai kaman hadirin zafe. Alhaji matayin fai kara, Alhaji matayin fai kara, na je gida ya bani, in ba ya baki da yamma ya bayani ya kara mun. Duna kai mai roƙo, cikin kai dan koma, ya za mu koma ya kai ne duna. Allah ya ga mai tumaki tumaki tumaki.
Wannan haka yake.
Allah ya ji kamar ya sun kwan.
To amma kirarin da kai wa sarkin dawan Zawaciki, shi ma na ga ya zo da wani salo sosai, me ya kuke da shi?
Audun Mamman kenan. Audun Mamman dutse sarkin tauri. Kai, a dai yamman nan ka samu dai mai bala'in magani irin Audun Mamman sai na gani.
To ai na ji ka ce dutse sarkin tauri.
Sosai, wanne idan ya ga dama, kamar yanzu dai da ina da rai, idan ka je neman sa baka same shi ba, to idan ka je gidan, ka san dacen da yake ba waya, sai dai ka je gida. Idan ka je gidan ka ce ina yi, sai matar ta ce da wuka a gurinka. Idan ka ce eh da wuka a gurina, to kawo ta. In matar ta ɗauka ka ta ce Audu, idan ina yamma za ga wukan nan ta lawai ta zama kamar lauje.
In yana yamma.
Idan ina yamma, idan ba ta lankwahe ba to baya nan ɓangaren, sai ta koma gabas ta ambace shi. Idan ba ta lankwahe ba sai ta koma kudu ta ambace shi. In ba ta lankwahe ba sai ta ambace shi a arewa, sai ka ga wuƙar ta yi haka, sai to a neme shi nan arewa. Audu Mamman kenan.
Wato wannan ka samu alama ta inda zaka je kenan.
Ehe, amana Haruna ne gi a shana kanin ɗan lami. Shi ma kaki, ina ma wata ran za ku gayyace mu, in gayyato shi kai kallon tauri, ka ga ina ake wa ƙarfe, inda ka san ka samu siyaye, haka za ga ana karya shi da farce.
Da farce.
Da farce. Ba wai sai ka buga a jiki ba, a ya zama ƙauyanci. Ko ka yi haka ka ɗaga ƙarfe, wuƙa ce ta rodi, ka ce tawo ta rinka haka, tawo ta rinka tawo, sai ka ga ta zama kaman abin nan.
Da kanta.
Da kanta.
Don ta talla goya kai ladan mutanen zango, kai ladan mutanen zango, samarin da ladi ba ba
Ɗan ƙoba cin kanwa ba.
amma na bare na makera, kai ladan mutanen zango, ya mutu ya bar sarki, sarki babban dodo.
Ya mutu ya bar baban yaya, magoro mai magani.
Gangar baba yaya, baba yaya dan wa mai.
Magoro mai maganin asali.
Allah jikan magajin kai ne.
Allahumma amin, shi ne baban yaya.
Allah jikan magajin kai ne. Ko mai roƙo na, amma na Hassan tsire da na baba na Ladi.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana, bakon mutanen Neja.
Kai da mutanen zango. Samarin mai gari ɗan Sale, ɗan Sale, ɗan Sale. Allah ya jikan mai gari ɗan Sale, na Ladi mutum da ya didi, ya ci kasuwa ya koma. Allah ya jikan Daudu, Allah ya jikan Sale, Allah ya jikan Musa, Allah ya jikan Sama'ila ya kwanta dama.
To akwai wani Kaile.
Kaile ɗan ta zalla goyon Jummai, ɗan magajin aska, jikan magajin aska. Samarin uba na Ladi ne, mai kannuka da mutane ɗan Isyaku. Samarin mai gari ɗan Sale, kwarkwata uwar da ciki. Kare shi kasuwarka a toɓe. Bakin bunu mai ɓata bai baya, bakar gona mai ɓata da shuka sai ran biyan haraji ta fito. Kaile ɗan ta zalla goyon Jummai. Za ka ji kirarinsa.
Na'am.
To shi ne wannan.
Bila babban baba, gangara da cire da ta yamurawa, gangara da cire da amma da silaya mai gora, amma da silaya mai gora, amma da ɗan yi na gargai hadan cire da, amanar Musa na gargai na gwade, mai amana taro, taron mutanen gargaye, taro amanar sarki, fare tanin sarki dan yi na gargaye, mai amanar hadan cire da na baba da Ladi. Bila babban baba, bila babban baba, Hassan cire da na baba zoho, tawo magana ta fi daɗi. Menene ya sa ya ba zan kuka ba? Allah ji kan ɗan kalele ji kan Ladi. Allah ji kan Ado Gana maganin mai gwanjo na Tambura.
Ba ma guje na Ladi.
Allah ya ji kan Maza. Allah ya ji kan Garba, Garba da mutanen zango.
Ɗan ta sallah an rama sai an ja danƙo, ba cin kyanwa ba karangiya ba ci makaji ba.
Hassan cire da na baba na Ladi, bila babban baba. Allah ji kan bataliya mai arna. Shi ma ya ci kasuwa ya koma gidan lafiya. Na shugaba Mamman. Bako tariya, bako mai maciji riga fada.
To sai kuma akwai wani Hassan Cizare.
Hassan Cireza.
Cireza.
Eh.
Shi reza yake tattauna ne ko kuma ya?
Idan ya ga dama aka je gurin taro, ba shi da abinci sai reza. Ita za a siyo mar fakiti fakiti, ita zai ta tauna ina haɗiya. Kuma yaron uba na Ladi ne. Kuma in dai yaƙi ne da itace, ba bindiga za a sa ba. To na tabbata ko kofi aka ajiye sai mun ɗauka. In dai yaƙi ne da sanda, kai ka ga takun sama kawai da sanda ya biya ka. Sai Hassan Cireza na baba, bila babban bawa na baba na Ladi.
Allah da ka dogo, Allah da na doga na, Allah da ka maza, ya mutu ya ba da wa dan ga sun. Allah ji ka maza sun koye ta. Tawo magana ta daɗi. Allah da na doga na. Ya mutu ya bar da ɗan ga na Tambura. Kamar bai zauna duniya ba. Ba ya mutu ya daita ya na Tambura. Kabila na Ladi baban Ado, Ado Gana maganin mai gwanjo. Audu magajan Audu, Audu baban Audu. Yaki ba dogono, tawo magana ba guda gara. Ni ne bala Zailani, Zailani na bakin hanya, Na doda Amadu samarin sarki Sale na doda, Sale na doda, Malam Sale na doda, na gode Malam Sale na doda. To magana ta fi daɗi duniya. Mai unguwa da mutane, mai unguwa da mutane, fada gidan ban daɗi.
To sai kuma akwai ɗan Ladiyo na Ado Ghana.
mai Yawwa, dogo mai yaɗan kyauta shi ne mahaifin wannan yaron. Shi ɗan Ladiyo.
Duna kenan?
Eh, Shi ne.
Shi ne mahaifin Duna. Kai!
Shi ɗan Ladiyo ɗa ne gurin uba na Ladi. Shi kuma uba na Ladi ƙane ne gurin mahaifin ɗan Ladiyan. To da ya mutu, baban na Ladi ya riƙe amanar kowa da kowa. Sai ɗan Ladiyo. Ɗan Ladiyo ya zo ya tafi. Sai Ado Gana shi ma ya zo ya tafi. Shi ne ya ban mana wa'annan yara.
To, masha Allah. Mun ji alaƙarka da wa'annan mutanen da kai wa kirari sosai. Sai dai a lokacin da kake kirari, na san daga ni har masu kallo akwai abin da ya fi burge mu sosai. Da kai da tim ɗinka akwai kamar fahimta ta yadda kake in kai kiɗan. Duk da kaga mun tattambaye su, sun faɗi irin yadda suka samu nasu experience ɗin. Amma yanzu misali sai aka ce ni misali ni mai farauta ne, amma baka taɓa gani na ba, kuma baka taɓa mu'amala da ni ba, sai ka je wasa sai na zo gurin.
Yawwa.
Ta yaya za a yi ka min kirari?
Alhamdulillahi.
Misali ka ɗauka ni tubeless, ni yanzu mai farauta ne.
ina jin magana ka.
Ka min kirari yanzu.
Kana ji? Ai da ka zo filin, kaga ƙaura daban, sarkin dawa daban, kai gama daban. Kuma kiɗan da za mu yi wa kamar misalin alhajin birni daban, ɗan kasuwa, kiɗan da za mu yi wa mai sarauta daban. Kowanne mun san inda za mu kamo shi.
Na'am. To misali yanzu ni ka ɗauka ƙaura ne ni. Wani irin kirari za ka yi mun? Ina godiya, ina godiya, ina godiya Malam Jibrin. Malam Jibrin, abin da ya hana ni in amsa kirarinka, dalili shine ba na so masu kallo su gane cewa tsohon ɗan dawa ne ni. Amma akwai tsimi da tambaya sosai a jikin nan, amma ba na so na daura zuciyata ne sosai. Jibrin, muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai da gaske da ka amsa gayyata, ka zo shirinmu na Arewa Talent Show. Jibrin, kafin mu katse, ban sani ba ko akwai wani abu da kake so ka ja hankalin masu kallo, musamman a 'yan dawa waɗanda suke tasowa yanzu, wace irin shawara za ka ba su saboda irin wasu abubuwa da suke faruwa? Amma a ciki ina son ka sa a cikin kirarin da kake ɗazu, na ji kana magana a daina shan ƙwaya, a daina shaye-shaye. To ban sani ba ko za ka yi kira ga matasa masu tasowa yanzu, musamman wannan matsala ta shaye-shaye da ake fama da ita da kuma faɗan daba da ake yanzu a wasu guraren da dama.
To abin da zan gaya mafarauta matasa, dan mafaraucin arziki ba za ga ina faɗa ba. Mafaraucin arziki ba za ga ina ɗauke-ɗauke ba. Da can lokacin da ake gaba, ko farauta fita ko za mu fita farauta, idan mutum ya to ina aka fuskanci mai yayaye ne, ya ce koma kada ya baku da aiki. Da an je an taɓa he, ai ka kwaba shi a can ne. Kaga dole ku keke mai ku da gida. To yanzu zamani ya canza. Sai ka ga mafarauta waɗansu, kai ba ma mafarauta ba dai, sai dai ka ga 'yan daba. 'Yan daba su ne masu yawan faɗa. Amma ba mafarauci ba, mafaraucin arziki na ɗan daba ba magani ne da hi ba, maganinsa ina kemis. Maganinsa ina cikin kemis. Amma mafarauci na arziki isha yi wanka shine.
Kamar kenan tsimi da ake bayarwa.
Yawwa, eh, ka sha kai wanka. To amma yanzu ga Allah ya kawo mu zamani, sai ka ga mutum da leda a baki Ina haka ina tafiya ina tangaɗi. To wai in ka matsa shi sai a ce wai mai dawa ne, saboda fate-fate ya huce. Allah ya kawo mu zamani ya canza, faɗa babu. Dole ne ma su yi abin da suka ga dama. To amma da za su gane, su kiyayi shaye-shaye, su kiyayi ƙwayoyi, ba za ta kai ka ga nasara ba. Idan mutum ina shaye-shayen nan, kaga ba wani kwamfurahiyar za su ƙara ma ba, ba wani lada Allah zai baka ba, ba wani abu ba, sai dai ka ci mutum ya cutu. Da Allah ku gane, ku kiyayi shaye-shaye, a kiyaye shaye-shaye, a daina daba. Lokacin da muka je gidan na taɓoye mai kifaɗi Kadagi, ga su Aminu Dogon Malam, ga mutanen Bargajalle, ga jama'a dai bila hadin.
Na'am.
To, muna zuwa garin, dama kiɗan suna ne. Mun shiga da kiɗa. Sai kuwa jama'a suka yi anzar, marabanku, marabanku, muka gaggaisa. Sai babarsu ta fito. Ta ce, "Sannunku da zuwa," muka ce yawa, muka gaisa da ita.
Na'am.
To, dan Allah, dan Annabi, ga wata magana guri na, na ce to. Kaga, na fuskance ku, duk cikinku ba wani mahayi.
Ba wani?
Ba wani mai shaye-shaye.
Eh.
Sai na ce ƙwarai kuwa. To, amma da mutum ɗaya a cikinmu. Shi kenan. Abin da nake so da ku, duk abin da za su ba ku, kar ku ci.
Kar ku?
Kar ku ci.
Kar ku ci?
Eh.
Eh.
Sai na ce to, ko fiyo wata aka kawo aka ba ku, in dai daga gurinsu ne kar ku sha. Na ce
To fa.
Shi kenan, na ce da mutane na, kai, kuna jin maganar nan, kowa ya ce ya ji. Ya ce, kai Balarabe, kana ji, ka kiyaye. Ya ce to ba komai, ba komai. Can a kawo wani abinci, na ce madalla, madalla, Allah amfana. Ko gabanmu ba a kawo. To ka dubi naci irin ta almajiri, ga kuma shinkafa ta ji miya, ta ji nama, ga tuwo, tuwon shinkafa, ga ɓangaren miyar yauƙi, ga ɓangaren miyar kuɓewa.
Na'am.
Kowanne da nama zuƙu-zuƙu. An kawo sai mu ce Allah amfana. Ba za mu ci ba. Balarabe ya daure. Can sai wani ɗan banzan Bafulatani sai ya kawo kindirmo.
Nono.
Eh.
To fa.
Kindirmon nan mai kauri, fari sal. Ya zo ya ce ga nasu taimakon. Sai to madalla, madalla, aka kiran Kadagi. Sai ya ce ku shiga da shi. A kawo sukari. Aka je aka auno sukari rabin kwano. Aka zuba a cikin bokitin. Aka dama, aka dama. Ashe sun zuba ƙwayoyi iri-iri.
A cikin nonon?
A ciki. Na ce Balarabe, ya ce na ce ka kiyaye ba zai ce haba, haba Jibrin. Ai ba za mu. Sai na ce to. Can an jima ban san mun lokacin da Balarabe ya zage ita da wannan abar. Wannan nono ya damu. Balarabe sai ɗan ɗebi kaɗan haka, sai haka, ya ji sukarin nan. Ce, dai haka za mu haɗa ido. Ɗan wannan kurɓar da yi. Wallahi tallahi mun tayi towa gida, muka nemi Balarabe muka rasa. Na ce to wannan yaro ina i? Ni kuma abin da nake tsoro da shi, kada kasa ta kama shi.
Me kasawa?
Kada kuma kasa irin macijiyar nan.
Akwai macijiya a gurin? A garin?
Akwai garin, kamar ruwanta akai.
Kai.
Sai ina gudun kada je ya bugu ije ya faɗi a wani gurin kasa ta sare shi. Kada kuma ije ya faɗi a rami. Kada kuma itahi ina wannan magarin mota ta buge shi. Abu ukun nan shi nake ji.
Ka tabbatar da ya sha abun nan?
Na tabbatar. Haba, aka neme shi, ƙadabar aka rasa. Sai na ce to, sai na ba da lambar waya. Na ce, da Allah, idan kun gan shi, to ku bugo mun waya. A sako shi a mota. Suka ce to. To Balarabe sai da aka kwana uku, ƙarshenta dai sai da aka sa shi a turu.
Sai da aka sa shi a?
A turu.
Menene turu?
Idan mutum yana hauka, ba ana ɗaure man nan da nan ba, a haɗa shi da gungume.
Eh.
Wallahi tallahi.
Kamar mari kenan da ake cewa.
Wannan ɗan kurɓar da i, Sai da aka sa ya
Amma kuma su normal duk sun sha lafiya lau.
Ina fa lafiya? Za ka je ka tadda ƙato a kwaɓi tsirara. Billahi ladi.
Illar ƙwaya kenan.
Ha ha. Mata sun tayi daga an tayi daga kiɗa. Idan mace ta to haka ta tadda namiji ya ka kawai ga kokaran nan. Sai ta koma kanwa ta kallaci. Haba wallahi suka rinka faɗa gidan matan aure.
Inna lillahi wa inna To kaga wannan shine
Wallahi Allah. To ba ma da wani za mu sallama. Ballanta ne a sallame mu. Haka muka abin nan.
Kaga wannan shine ɗaya daga cikin abin da ka gama faɗa yanzu.
Kwarai.
Akan lalle matasa su kula sosai akan matsala ta shaye-shaye da ake fama da ita.
Wallahi Allah.
Domin ka san shi shaye-shaye abu ne mai illa.
A
Duk abin da kake tunanin ba za ka aikata ban kana shaye-shaye za ka iya yin sa.
Sosai kuwa.
Saboda haka yan uwa matasa, ba wai dole sai wanda yake harkar dawa ba ko wani abu makamancin haka.
A kiyaye.
Shi shaye-shaye ka kiyaye shi ne kawai. Ka kiyaye shi, ka yi rayuwa mai kyau, ka sami ilimi, ka samu tarbiyya.
Wallahi. Yawwa.
Domin wata rana kai ma ka ji daɗin duniya. Saboda in babu ilimi, ko ka samu duniya ba za ka ji daɗin ta ba. Malam Jibrin.
Almajiri.
A matsayinka na wanda ake gayyata ka garuruwa da ƙasashe. Yanzu idan mutum yana neman ka ko kuma wasu mafarauta wanda maybe suka ji kiɗanka ko suka samu labarinka suna son su gayyace ka wani taro nasu ko kuma wani abu nasu, ta yaya za a iya samun ka?
Yo, ai yanzu Allah ya kama lokaci ne na waya. Kuma lamba ta ba ɓoyayya ba ce. Tunda Allah ya bani jama'a. Kaga lamba ta 090 7599 4593. 090 7599 4593.
Da wannan nake ce muku assalamu alaikum, Allah ya haɗa mu a wani shirin.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.